Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin. A darasin mu na yau shine zan koya yadda zaka canja WhatsApp ɗinka ya koma kamar Facebook. Sannan kuma duba da ƙorafe-ƙorafen da aka yi akan darasin da na koya yadda zaka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram, na cewa waɗansu ba su ga link ɗin da su ɗauko WhatsApp ɗin ba, waɗansu kuma sun ga link ɗin amma sun shiga sun kasa ɗauko wannan WhatsApp ɗin. So wannan darasi da zan koya shine zan koya yadda zaka mai da WhatsApp ɗinka kamar Facebook, sannan kuma again zan koya yadda zaka mai da shi kamar Instagram a WhatsApp ɗaya, sannan kuma zan nuna yadda zaka yi downloading ɗin wannan WhatsApp ɗin, sannan kuma zan nuna inda ake ganin link ɗin duk wani darasi da aka yi aka ce a ɗauko application ko wani abu da ya danganci darasin. A kamar yadda kuke gani haka shine yadda WhatsApp ɗin yake. A idan ba ku manta ba, darasin mu na baya yadda zaka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram. So zaka taɓa nan ne, bayan ka taɓa nan zaka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting zaka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa nan. Sai ka rubuta irin sunanka yadda yake a Instagram. Bayan ka rubuta sai ka taɓa save. Bayan ka yi save sai ka koma baya. Bayan ka koma baya sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa home screen. Bayan ka taɓa home screen sai ka taɓa header. Bayan ka taɓa header sai ka taɓa nan. So shi ma nan sai ka kunna, nan kuma sai ka kashe. Bayan ka yi nan sai ka ƙara koma baya. Bayan ka koma baya sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa home. Bayan ka taɓa home sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa sai ka taɓa story. Bayan ka taɓa story sai ka taɓa Instagram. So sai ka koma baya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan WhatsApp din ya koma kamar Instagram, kamar darasin da muka yi. Ga story din mutane, ga username dina, sannan kuma ga chatting din mutane. So again kuma in kana so ka mai da shi kamar Facebook, za ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa nan. So sai ka rubuta Facebook da babban rubutu, capital letter kenan. Bayan ka rubuta Facebook sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka koma baya. Bayan ka koma baya sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan sai ka taɓa wannan kalar. Sai ka taɓa wannan kalar domin ka mai da shi kamar Facebook ɗin. So sai ka taɓa nan, sai ka taɓa wannan kalar. Bayan ka taɓa wannan kalar sai ka taɓa wannan kalar. Bayan ka taɓa sai ka taɓa OK. So bayan ka taɓa nan sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa sai ka taɓa home. Bayan ka taɓa home sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa sai ka taɓa story. Bayan ka taɓa story sai ka taɓa Facebook. Bayan ka taɓa Facebook sai ka koma baya. Bayan ka koma baya sai ka fita daga WhatsApp ɗin baki ɗaya. Bayan ka fita sai ka koma WhatsApp ɗin. Bayan ka koma za ga ya koma kamar Facebook. Kamar yadda kuke gani, gashi na an rubuta Facebook, sannan kuma ga story ɗin mutane kamar a Facebook, sannan kuma ga chatting ɗin mutane. So ta haka ne ake mai da WhatsApp kamar Instagram da kuma ake mai da shi kamar Facebook kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan kuma yanzu zan nuna inda za ka ga link ɗin WhatsApp ɗin ka ɗauko, sannan kuma da yadda ake install ɗin shi. So bayan ka buɗe bidiyon kana kalla, sai ka je can ƙasa wajen inda ake yin comment. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan wannan WhatsApp din na ajiye link din shi anan. So amma mutanen da yawa ba su san ina na ajiye link din ba, shi yasa ake tambaya ta. Bayan ka taba link din sai ka buɗe. So bayan ya buɗe ma zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan sai ka taba nan. So zai fara yin downloading, sai ka taba download. So ta haka ne zaka ɗauko wannan WhatsApp domin ka mai da shi kamar Facebook, sannan kuma ka mai da shi kamar Instagram. Sannan idan ka gama ɗauko shi, idan ka je install ɗin shi ya ƙi buɗewa, abin da zaka yi shine zaka goge duk wani WhatsApp da yake a wayarka, WhatsApp normal ne ko kuma WhatsApp GB ne ko wani WhatsApp daban. In dai ka yi install ɗin wannan ya ƙi buɗewa, sai ka goge duk wani WhatsApp da yake wayarka. So bayan ka goge duk wani WhatsApp da yake wayarka, sai ka zo ka taɓa wannan, zai installing. Bayan ya installing, to daga baya duk wani WhatsApp da aka dawo da shi sai ka dawo da shi. So ta haka ne ake mai da WhatsApp kamar Facebook, sannan kuma ake mai da shi kamar Instagram, da kuma yadda ake ɗauko shi. So kada ku manta da taɓa alamar subscribe, sannan ku yi liking, sannan ku tura abokananku a Facebook da WhatsApp da sauran chatting na.